Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau labarin namu fa zai kasance na masoya, da haka masoya sai ku matso ku ji da me Gidan Bako TV suka zo muku. Tun muna muku fatan alkhairi, sai mu tsunduma mu runguru ba za mu tafi cikin abin da muka zo muku da shi. Da fatan kowa ya wuni lafiya. Kalama yau na soyayya ne fa, don haka ina masoya ina gayyatar ku da jin wannan daɗaɗɗen kalaman na yadda za ka sace zuciyar budurwarka cikin sauƙi ba tare da za ka sha wata wahala ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan kana tare da budurwarka ko kuma masoyiyarka, ya kasance kana yi mata kalamai masu daɗi na jan hankali wanda za su ji dinga faranta mata rai kamar haka. Na daɗe ina kallon taurarin samaniya yayin da na ga wacce tafi kowacce haske, sai na ga ba kowacce ba ce nake gani sai ke masoyiyata. So gamo na jini ne, haƙiƙa sanki ya zamo jinin jikina. Haƙiƙa sanki ya zamo jinin jikina, kin fita daban a cikin mata. Duk lokacin da na kalle ki sai na ga kamar babu kyakkyawar mace sai ke. Ki kwantar da hankalinki masoyiyata, babu wata a zuciyata sai ke kaɗai. Yadda da amincewar ki a gare ni su ne za su tabbatar da soyayyarki ta gaskiya a gare ni. Farin ciki baya ɗorewa a rayuwa sai tare da baƙin ciki. Don haka a kowane hali nake ba zan taɓa mantawa da ke ba. Nakan raba dare ina mai roƙon Allah don neman biyan buƙata. Ko kin san ke ce abu na farko da nake roƙon samu? Ina son ki zamo mallakina a cikin mafarkina da kuma zahirina. Ki zamto cikin hirata da sauran dukkan zantuttukan bakina. Faruwar haka zai inganta farin cikin zuciyata. A kullum bani da burin sauraron wani zance in ba na.